Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanku da zuwa SK Crypto Airdrop. So wannan channel ne da zai dinga kawo muku crypto potential airdrop, nagartattun airdrop waɗanda nan gaba za su ba da kuɗi insha Allah. So a wannan bidiyon da kuke gani, zan nuna muku yanda za ku yi airdrop na Sahara AI. So wannan project ɗin, kamar yadda kuke gani, idan muka duba a nan gurin za mu ga already na riga na ɗora shi a cikin, na yi posting a cikin akan Twitter handle ɗinmu na SK. So a nan gurin kuma za ku ga wannan project ɗin already sun riga sun yi fundraising at least wajen 43 million American dollars. So wannan ba ƙaramin kuɗi ba ne, wanda muka duba a nan gurin za mu ga shafin crypto rank sun riga sun fitar da wannan news ɗin. A nan gurin muka duba za mu ga gashi nan 43 million American dollars suka yi raising. So zan nuna muku yadda za ku yi participating a wannan airdrop ɗin step by step. So in kuma kai mutum ne wanda ka saba ta'ammali da Twitter, so za ka yi following ɗinmu a Twitter. In kai following ɗinmu a Twitter, muna ɗora thread na airdrop masu potential sosai. Za mu yi guiding naka yadda za ka yi participating step by step. So yanda za ka yi participating a wannan airdrop ɗin, so za ka iya shiga cikin Telegram channel ɗinmu kamar yadda kuke gani. So za ka iya joining Telegram channel ɗinmu. In ka duba description na wannan bidiyon, za ka ga dukkan wasu social media handles ɗinmu wanda za ka iya following ɗinmu. So za ka iya samun wannan link ɗin a cikin wannan Telegram group ɗin namu. So za kuma ka iya samun link ɗin akan wannan Twitter handle ɗin namu. So yanda za ka yi participating kuma, so kamar yadda kuke gani a nan gurin, ga link ɗin nan da za ka yi amfani da shi inda na ce airdrop link. So za ka zo ka yi clicking akan wannan link ɗin, ga shi nan. So bayan ka yi clicking akan wannan link ɗin, directly zai buɗe maka site ɗin da za ka yi amfani da shi. So in ma kana amfani da smartphone ne, so normal zai yi, ba wai lallai sai a kwamfuta ba. So na zaɓi na yi bidiyon ne akan kwamfuta yanda za ku kalli abun ya fito sosai da kyau da kyau yanda za ku fahimta. So a nan gurin, bayan ka riga ka shigo, za ka zo, ga shi nan, za ka zo ka yi danna gurin sign ɗin nan, za ka yi sign in na MetaMask wallet ɗinka, ga shi nan. Zan zo in danna, already na yi extension MetaMask wallet ɗina akan Chrome browser na. So zan zo na saka password ɗina na MetaMask kenan a nan gurin, ga shi nan ina shigarwa. So ga shi nan na saka, yana loading, zai buɗe mana yanzu. A nan gun zan zo na yi adding na shi wannan like Sahara network ɗin, ga shi nan. So bayan na yi adding, zan dawo na danna akan add network, ga shi nan zan yi connecting wallet ɗina, ga shi nan yana loading. So zan yi sign in na wallet nawa a nan gurin, ga shi nan. So bayan na yi sign in na wallet ɗina, so yanzu ya riga, ga shi nan kamar yadda kuke gani, ya ce mana "Account login success." So a nan gurin, bayan mun yi login account, so abu na farko da za mu yi, inda za mu zo mu fara tasks ɗinmu, ga shi nan za ku ga wasu duk a kukkulle suke, so amma wannan is available, ga shi nan za mu zo mu danna. So bayan mun zo mun danna wannan, idan muka duba a nan gurin za mu ga ga shi nan an ce mana "Daily check in", daily check in. Nan kuma ga shi nan social media task kenan. So a nan gurin kuma su suna rewarding ne da wani abu da ake ce mai share, wanda wannan share ɗin shine kamar point ne haka ake earning ɗin shi a wannan site ɗin. So wannan daily task ɗin kuma shine most important abun da kulli yaumin za ka dinga shigowa kana yi. Abu na farko shine za ka yi visiting wannan AI blog site ɗin nasu. So abu na uku kuma, za ka zo ka yi visiting Twitter handle ɗinsu. Wannan Twitter handle ɗin nasu kawai shiga za ka yi ka fito. So za ka zo ka danna wannan wuraren. So kamar yadda kuke gani, bari na gwada muku. So za mu danna na farko, ga shi nan yana loading.
So bayan mun danna na farko a nan gurin, za mu ga yayi directing ɗinmu zuwa kan Galxe page ɗinsu. So Galxe page ɗinsu su shi ma sun ɗora mai wannan tsarin na daily check in, wanda a kulli yaumin bayan ka shigo za ka dinga earning point guda biyu. So za ka dinga samun wasu point guda biyu a nan gurin. So ga shi nan yana loading, muna jira zai buɗe mana. So a nan gurin, kamar yadda kuke gani, bayan ya buɗe directly ya buɗe ma akan Galxe. So akwai buƙatar ka yi connecting na wallet ɗinka na Galxe. Gashi nan za ka zo ka danna akan searching akan task ɗin. So za ka zo ka yi connecting MetaMask wallet ɗinka kai. Idan baka da Galxe account, so daga nan bayan ka yi connecting wallet ɗinka, sai ka shiga kan profile ɗinka, ka yi login Twitter account ɗinka da Discord account ɗinka. So yana da matuƙar amfani sosai. So a nan gun shi ma ya ce na yi sign in na wallet ɗina. Ga shi nan na yi sign in, na danna confirm. So na riga na yi login. So bayan na yi login a nan gurin, kamar yadda kuke gani, so kun ga ainihin task ɗin. Kun ga aka ce daily visit the Sahara AI blog. So wannan kuma aka ce daily visit the Sahara AI Twitter handles. So a nan gurin zan yi haka in danna shi. So zan zo in danna wannan continue to assist ɗin. Ga shi nan yana loading. So ko da bai gama buɗewa ba, kawai zan danna cancel. So bayan na danna cancel, zan koma ainihin site ɗin Sahara, sai na zo na danna wannan alamar na complete task. Oh, already in kuka duba za ku ga gashi nan ya ce mun claim. So gashi nan na yi claim successful na reward ɗina na yau. So zan ƙara komawa kan Galxe ɗin a nan gun, gashi nan. So shi ma Galxe ɗin zan iya danna mai complete. So kun ga riba biyu kenan. So kun ga point ɗaya. So zan iya barin shi na tara sai na yi claiming. So a nan zan zo na ƙara dannawa, shi ma gashi nan yana loading. So gashi nan zan yi visiting. So shi ma ko da a ce bai gama buɗewa ba ne ba, so zan iya following ɗinsu. Za ka yi following dole, sai ka zo ka yi cancel. So a nan gurin zan zo shi ma na danna like complete. Gashi nan point guda biyu. Sai in koma ainihin site ɗin da muke aiwatar da wannan testnet ɗin. Gashi nan, sai na zo shi ma nan sai na danna mai, sai na ƙara danna claim. Gashi nan claim successful reward. So a nan gurin bayan na gama da shi, zan dawo wajen abu na biyu, shine wajen referral. So za ka danna a nan gurin, sai ka danna wannan share ɗin, za ka kwafi referral link ɗinka domin ka yi wa friend ɗinka sharing ɗinsa. So sai kuma important abu na biyu a nan gurin shine like za ka zo ka aka ce generate at least one transaction on Sahara testnet. So daily za ka dinga wannan transaction ɗin. So kuma wannan transaction ɗin dole ka dinga samun wani different address. So in ka join Telegram channel ɗinmu, so already za ka dinga samun waɗannan address ɗin da za ka dinga daily wannan transaction ɗin da su. Za ka kwafi address, sai ka zo ka saka mai wannan Sahara ɗin. Amma kafin nan dole sai mun yi claiming faucet, sannan za mu zo mu kammala wannan task ɗin. So za mu zo mu danna cancel, sai mu dawo nan gurin. Ga wani guri nan an ce mana faucet a nan gurin. So bayan mun zo mun danna faucet, ga shi nan yana loading. So bayan ya riga ya buɗe mana a nan gurin, ga shi nan faucet. So bayan ya danna mana faucet, za mu zo mu connecting wallet ɗinmu again, MetaMask wallet ɗinmu a nan, ga shi nan. Bayan mun yi connecting, za mu zo mu yi confirming. Ga shi yana loading, zai buɗe mana yanzu. So ga shi nan bayan ya riga ya buɗe mana a nan, za mu zo mu danna connect. Bayan mun danna connect, sai mu ƙara danna connect, sai mu ƙara danna. Ga shi nan dai still yana ɗan loading ne. So bayan ya yi connecting successful, a nan gurin za ka ga address ɗinka ya yi appearing a nan gurin. Ga shi nan za ku ga address ɗinka ya riga ya yi appearing a nan. Sai ka zo kawai sai ka danna wannan gurin request ɗin, ga shi nan. So bayan mun danna request, ga shi nan zai ɗan ba mu wani Google amsa kenan a nan. So ba lallai ya baka irin wannan ba kai in ka riga ka saka. So a nan gurin za mu zo kai choosing kuma irin haka, like wanne ne haka za ka zo kai selecting a nan gurin. So da zaran ka ɗan danne, za ka zo ka ja shi. So in baka gane yanda za ka yi shi ba, da yake abun yana da ɗan rikitarwa, so za ka iya danna wajen wannan searching ɗin, sai ya ƙara baka wani task ɗin da za ka yi ka wuce wurin.
So ga shi nan a nan gun, bayan mun ɗan danne shi akan keyboard ɗinmu, ga shi nan za mu zo mu saita shi a wurin. So bayan mun saita shi, sai mu zo mu danna wajen verify ɗin nan. So ga shi nan bayan mun danna verify, ga shi nan ya ce "Please try again." So sai mun ƙara yi. So nan gurin za mu zo mu ce za mu ɗauki wannan. Ga shi nan wannan za mu ɗauka, sai mu zo shi ma sai mu saita shi. So a nan gurin wannan task ɗin dai yana da ɗan abun nan, sai mu zo mu danna verify shi ma again. So ga shi nan dai still yana loading kafin ya wuce wurin. Ga shi nan yana loading bayan mun danna verify. So ga shi nan yanzu idan kuka duba a nan, za ku ga yana loading. Wannan faucet ɗin zai dropping akan wallet ɗinmu. Sannan idan muka duba a nan gurin, za mu ga ga balance har token ɗin da muke da shi akan wallet ɗinmu. So da zarar wannan faucet ɗin ya riga ya sauka akan wallet ɗinka, za ka dawo kan wato ainihin site ɗin. Bayan ka dawo, sai ka danna wannan na farko wanda ake ce mai Govi Descent. So bayan ka dawo kan shi, sai ka zo ka danna kan wallet ɗinka a nan gun, gashi, sai ka danna kan MetaMask wallet ɗinka. Gashi nan bayan ka danna kan MetaMask wallet ɗinka, sai ka dawo kuma cikin Telegram channel ɗinmu inda zan sauke shi wannan address ɗin da za ka turawa. So a nan gurin zan koma cikin Twitter ɗinmu. Bayan na dawo cikin Twitter, so zan yi copy address ɗin da zan yi wannan transaction ɗin da shi. Kamar yadda kuke gani, na gaya muku daman full guide ne akan yadda za ka yi wannan participating na wannan airdrop ɗin. So zan yi copy na wannan address ɗin. Gashi nan. Zan yi copy na shi. So gashi nan ina ƙoƙarin na yi copy na address ɗin. So ya dawo da ni baya, zan ƙara komawa. So gashi nan zan yi copy na address ɗin. Gashi nan zan kwafe shi completely. So gashi nan bayan na kwafe shi. So gashi nan na yi selecting. Ok, na yi copy ɗin shi, sai na dawo. Bayan na dawo, sai na sake danna kan MetaMask ɗina. So gashi nan bayan na danna kan MetaMask ɗina ya buɗe, sai na zo na taɓa wajen send. Bayan na taɓa wajen send, sai na pasting wannan address ɗin normal da wayanka za ka buɗe MetaMask ɗinka ka bayan ka karɓi faucet ɗinka, sai ka zo ka saka amount abun da za ka tura. Like ko da zero, like 0.001 ne is okay. Kawai za ka zo ka tura. Bayan ka tura a nan gurin, za ka zo ka danna confirm. Like bayan ka danna confirm, so za ka ɗan jira shi in ka tabbatar ya yi success. So gashi nan transaction ɗin yanzu zai tafi. Yana pending ne yanzu haka. So ya yi success kamar yadda kuke gani, confirming. So bayan ya yi confirming, sai ka zo kawai ka dawo nan gun. Kana dawo nan gun, sai ka zo ka danna wannan alamar loading ɗin. So in kuka duba za ku ga gashi nan ya riga ya yi. So amma in saɓanin haka ne ba lallai yayi ba, so kawai za ka zo ka danna kan claim. So gashi nan shi ma ya yi successful claim. So wannan dai shine yanda za ka yi participating. Wannan kuma in muka duba a nan za mu ga Discord role ne wanda dole za ka yi joining Discord ɗinsu. Waɗannan guda biyun za ku gansu Discord role ne, wannan kuma following Twitter ne. So za ka yi following ɗinsu a Twitter. Amma dole zai dinga kawo ka wannan site ɗin na Galxe. So yana da matuƙar amfani shi ma waɗannan tasks ɗin duka ka samu ka kammala su. So bayan ka kammala su, sai ka dawo. So kuma kada a manta da following, a dinga following juna. So gashi nan sai ka dawo. Bayan ka dawo, sai ka zo ka danna shi, shi ma gashi nan za ka samu guda 10. So a nan gurin gashi nan ban shiga ta kan Twitter ɗin ba kenan. So shi ne dalilin da ya sa a nan gun. So haka dai za ka yi participating a wannan airdrop ɗin. Any update kuma za ka dinga samun shi a cikin Telegram channel ɗinmu in sha Allahu. Yanzu gashi nan wannan point ɗin mun tara shi guda 22. So wannan point ne mai tsada sosai. Point ne mai tsada sosai.